A daidai lokacin da ake magana kan hare-haren 'yan bindiga a jihar Kwara da sauran jihohin Najeriya da ma barazanar shugaban Amurka Donald Trump, hankali ya fara komawa kan muhawarar shin matsalar tsaro ƙaruwa take yi ko raguwa. A farkon watan Fabrairu ne sojojin Najeriya suka ce sun samu nasarar yaƙi da suke yi da ƙungiyoyin Boko Haram da ISWAP a jihar Borno. Rundunar sojojin ta yi wannan iƙirarin ne bayan ta ce sojojinta sun kashe Abu Khalid, mutum na biyu mafi girma da muƙami a Boko Haram, sannan yankin dajin Sambisa, kamar yadda ta bayyana a wata sanarwa. Sanarwar ta ƙara da cewa bayan Abu Khalid, dakarun ƙasar sun samu nasarar kwashe wasu mayaƙansu 10. Sojoji sun kuma kashe jagoran na Boko Haram ne da kwana ɗaya bayan sojoji sun kawar da wani gawurtaccen kwamandan Boko Haram da ake kira Julaibib a yankin Gujba. Ƙungiyar Boko Haram dai ta kasance ta kwashe shekaru tana ƙaddamar da hare-hare kan jami'an tsaro da fararen hula, musamman a yankin arewa maso gabashin Najeriya. Tun bayan fara rikicin Boko Haram a shekara ta 2009, shugabannin ƙungiyar da suka fi kauri suna neman Muhammad Yusuf da ya assasa ƙungiyar da kuma Abubakar Shekau, wanda ya karɓi jagorancin ƙungiyar kafin ɓallewar tsakanin ISWAP ƙarƙashin jagorancin Abu Mus'ab al-Barnawi. Sai dai tun bayan kisan Shekau shekara ta 2021, Boko Haram da ISWAP sun ci gaba da gudanar da ayyukansu a ware ƙarƙashin jagorancin sabbin shugabannin waɗanda mafi yawan lokuta ba kowane ya san su ba. Sannan a daidai lokacin da ake tunanin samun sauƙin Boko Haram ne aka fara samun ɓullar 'yan bindiga. Gwamnatin jihar Zamfara ta tabbatar da kashe Buharin Daji, jagoran ɓarayin shanu da suka addabi jihar a hare-hare. Wani babban jami'in gwamnatin jihar ya shaida cewa jami'an tsaro sun miƙa wa mahukunta gawar madugun 'yan fashin.